Ce wanda ta ƙunshi hadisai da ayoyin Qur'ani. Shi ko Qur'ani in ana karanta shi, subhanahu wata'ala ya umurce mu, wa iza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. To ko ba ayoyin Qur'ani ba, ko hadisai ne kawai ya kunsa, ai hadisin shi bayanin Qur'ani kan wanda ta koma ta zama iri ɗaya. Da fatan Allah don albarkacin manzon Allah, don albarkacin wannan majalisi, don albarkacin sadatunmu da suka assasa wannan majalisin, ya ƙare mu da madadi a cikin abin da za mu faɗa kuma alfarmar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da mai faɗin da mai saurarawan da mai ganin duka, Allah subhanahu wata'ala ya game mu da madadinsa. Allahu ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadirun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
ما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ga mana a cikin Qur'aninsa mai girma cewa sallallahu alaihi wasallam ba mun aiko ka ba ne dan komai sai don ka zamo rahama lil alamin ga talikai. Shine wannan zama namu. Rahama ne na manzo Allah ta lulluɓe mu a wannan majalisi. Allah ya ƙaro mana. Allah ya salati bisa shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da dangin shi da sahabbansa wa sallama ya masa aminci. Ya Allah, muna gode maka
على ما تفضلت به على الوجود
bisa abin da kai shi bisa abin samarwa,
بوجود ينبوع الفضل والجود،
shine samuwan wanda yake mabubbugan falala, mabubbugan baiwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ke shine ainihin rahama ta Ubangiji,
عين الرحمة الربانية والواقع في جميع النعم
wanda ke shi tsani ne cikin dukkan ni'imomi. Duk wani ni'ima da kaga ya sami abin halittar Allah, to sai da ya gangaro ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
السر والعلانية،
a ɓoye da bayyane.
أقر لك بالوحدانية
Godiyan da muke maka ya Allah, irin godiyan bawa da ya maka huruci da kadaituwa a cikin zatinka da cikin sifofinka ya Allah da cikin ayyukanka.
ذات والصفات والأفعال، وبالرسالة لسيدنا مولانا محمد
Irin godiyan bawa da ya huruci gare ka da kuma ya huruci da manzanci ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cikon annabawa da manzanni.
خاتم الأنبياء والأرسال، عليه أتم سلام
Mafi cikan gaisuwa ya tabbata kan manzon Allah
ما بقى للدوام دوام،
hal abadan abada.
وعلى آله الطيبين
Gaisuwa da amince ta bisa su danginan nashi tsarkaka da sahabban shi ajma'ina baki ɗaya.
وأصحابه أجمعين ما أقام الصلاة من عبد الله وقامت بها.
Salata man abadallah wa qamat biha al-ashya'u. Salatin nan Allah ya za a wayi gari a ce ga wani abin halitta ma Allah sallah, don sallan ba ta mutum ɗaya ba ne kawai, mala'iku na yi, aljannu na yi. Har za a wayi gari a ce ga wani abin halittar Allah na ma Allah salati da sallah, to Allah kare yanke salati shi ga manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. وبعد،
Bayan abin da ya gabato na basmala da salati ga manzon Allah da godiya ga Allah,
فإن أفضل الأيام
mafificin kwanuka, mafi ɗaukakan idoda,
وأشرف الأعياد عند خاصة الأعلام
wato duk wani da za a yi farin ciki da tara shi, to a wajen keɓantattun malamai, to ba kaman taro da sirrin nan na abin halitta ya ƙaru a cikinsa, wato ba kaman taron da za a yi farin ciki da haihuwar manzon Allah.
يوم ازداد فيه سر الوجود
Taron duk wani idi, duk wani abu na murna, to bai kai darajar taron maulidin manzon sallallahu alaihi wasallam.
من بدون السر إلى مظهر الشهود،
Daga cikunan nan na sirri zuwa ga mabayanin nan na gani kuru-kuru.
فكان أشرف مولد فيه الرسول عليه السلام وجدا.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shi ne mafi ɗaukakan abin samar wanda aka sama a cikinsa.
فكم بمولده الكريم فيومه عين الزمان،
زمان أشرف الأعياد يوم به الإسلام في فرح وفي درج ودين الكفر في أنكاد يوم به شمس المعارف أشرقت للكائنات بمظهر الإرشاد.
يوم به الإسلام في فرح وفي درك وفي شمس المعارف أشرقت للكائنات الإرشاد، يوم شرف الله به الزمان.
أرانا هاي.